Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku har yau muna cikin littafin A Kansu, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. Idan har mai sauraro na biye da mu, a jiya mun tsaya ne inda Lukman suka haɗu shi da Fuad a ƙofar gida har yake ce mishi ya saki Sofi. Daga baya ma Lukman ya zuciya ya wuce ya ja motar shi fu ya gaba. Don wata irin dariya Fuad ya kwashe da ita yana jin cewar ya samu matsala, dariya yake sosai kamar mahaukaci. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora domin daga nan ne za a ɗora asalin labarin da aka fara tun farko. Tun jiya ya kasa samun wani wadataccen bacci, haka ya daure ya je aiki. Yana tasowa ya wuce gida, wanka kaɗai ya yi. Abinci ma dan zai ta tusa shi gaba, babu inda zai fita, babu komai a cikin shi ya sa shi ɗan ci kaɗan. Wani irin abu yake ji cikin zuciyar shi da ya jima da manta yanda yake. Tunani da mamakin yiwuwar samun ƴa a wajen Fuad kawai yake yi. Tunani yake zuwan su nawa da shi da Hanif gidan Fuad, a kulle sai mai gadi. Ƙarshe ma ta yi musu an siyar ma da wasu gidan. Har bici suka je asalin gidan Safiya aka ce musu sun tashi. Bai san ko Hanif ba, amma shi ya sake gwadawa bai samu Safiya ba, sannan ya haƙura. Wayar shi ya ɗauko ya kira Hanif ya ji ko yana gida, don baya son ya ƙarasa kuma ya samu baya nan. Kan shi tsaye ya wuce Rijiyar Zaki inda gidan Hanif yake. Wai Lukman sai ka ce wani baƙo, cewar Hanif bayan sun gaisa da Lukman ɗin. Murmushi Lukman ya ɗan yi haɗi da faɗin, ba jimawa zan yi ba ne shi yasa. Ya su Ummi? Jingina da mota yayi sannan ya amsa shi da suna nan lafiya, ina Jiniyo da Zainab? Yana Islamiyya, daga nan zan biya in ɗauke shi. Wayar shi Lukman ya sa hannu a aljihu ya ɗauko ya buɗo saƙon da Hamza ya turo mishi kamin ya miƙa ma Hanif. Karɓa yayi ya karanta saƙon. Cike da rashin fahimta da ƙin yarda da abin da idanuwan shi suke ganar mishi ya ɗago ya kalli Lukman. Wani murmushin takaici Lukman ya yi haɗi da faɗin, ‘yar Fuad ce Hanif. Girgiza kai Hanif yake cikin rashin yarda. Ba zai yiwu ba Lukman, kawai dai wata ce daban. Ta ina? Wallahi ‘yar shi ce, na ganta da idanuwana, idanuwan shi, fuskar shi, komai Hanif. Sau uku Hanif na buɗe bakin shi yana mayarwa ya rufe. Ya rasa mai ya kamata ya ji. Na kira shi jiya, na faɗa mishi ya dawo kamin ya sake wani kuskuren. Ba mu kaɗai zai rasa ba wannan karan, ina jin ba ta da lafiya yarinyar, tana buƙatar shi. Wayar Hanif ya miƙa ma Lukman yana jin wani abu ya tsaya mishi a wuya. Da baka ɓata lokacinka ba, ba dawowa zai ba Lukman. Kanshi kaɗai ya sani, bana tunanin zai dawo saboda wannan yarinyar. Jinjina mishi kai Lukman yayi, dan ya fi kowa sanin halin Fuad, gashi bai ma faɗa mishi dalilin da yasa ya ce ya dawo ba. Sai ka ce bai san yadda Fuad yake da umarni ba. Sauke numfashi yayi ya ce, Safiya na garin nan Hanif. Wani abu ne ya faɗo ma Hanif, kar dai a ce Safiya bata bar gidan nan ba, kawai ta sa a ce bata nan ne. Kallon Lukman yayi ya ce, ka san me? Je ka ɗauko Jiniyo daga Islamiyya, zan dubo Safiya, I will call you ko me ake ciki. Zan manta yadda na tsani Fuad a yanzu, saboda in dai wannan yarinyar 'yar shi ce, tana buƙatar family ɗinta. Dariya Lukman ya girgiza kai kawai ya buɗe motar shi ya tafi. Tsanar Fuad ita ce abu na ƙarshe da ya san zuciyarsu ba za ta iya ba. Hanif ɗin ma mota ya shiga ya fice. Text ya wa Ummi ya faɗa mata ya fita don ba zai iya komawa ciki ba. Ko ya rufe idanuwan shi a hanya, fuskar Fuad yake gani, yanayin shi, komai na ƙanin nashi. Sauke ajiyar zuciya yayi yana marhaban da duk wani memories ɗin da suke dawo mishi, yaushe rabon da ya bar su haka. Zaune suke suna cin abinci a tsakiyar falon suna kallon Harry Potter a MBC 2. Na ce miki wannan ne na ƙarshe fa Mummy, inda suke canza kala su yi kaman Harry. Sai da ta haɗiye abincinta sannan ta ce, to ni ban gan shi ba ma. Jinjina kai Nana ta yi, abincin da take ci na mata wani iri a baki. A hankali ta ajiye cokalin cikin plate ɗin da suke sharing ita da Sophie. Abincin bakinta take taunawa tana ƙoƙarin haɗiye shi a hankali a hankali. Amai ta ji yana neman taho mata.
Da gudu ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta. Sophie ta ajiye cokalin ta bi ta tana faɗin, "Nana." Toilet ta same ta tana kwara amai kamar za ta fito da 'yan cikinta. Dafa bayanta ta har ta gama aman tsaf tana mata sannu. Zuba mata ruwa ta ta wanke bakinta da fuskarta, ta taimaka mata ta cire kayan jikinta saboda galabaita da ta yi. Sophie ta mata wanka. Ta naɗo ta a towel ta kamo ta suka fito. Wata doguwar riga marar nauyi ta ɗauko mata ta bata ta saka. Kallonta Sophie take yi yanda idanuwanta suka shige ciki. A satin nan ta ƙara ramewa sai hasken fatar. A sanyaye ta ce, "Mu je asibiti, Nana." Ware idanuwanta ta yi akan fuskar mahaifiyar tata da sai da ta ji gabanta ya faɗi, ko a zuciyarta ba ta son kiran sunan shi saboda ciwon da take ji. "Ba sai mun je ba, ni kam kwanciya kawai zan in huta." Sam ba ta son takura mata. Taɓa jikinta ta yi ta ji babu zazzaɓi, hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. Kwanciya Nana ta yi, Sophie ta gyara mata blanket sannan ta zauna gefen gadon tana sauke numfashi. Ji ta kamar ana ƙwanƙwasa ƙofa, ta ɗan ƙara saurarawa, ƙwanƙwasawa ne. Da mamaki a fuskarta ta miƙe, waye zai zo a wannan lokacin? Ta san dai idan Ansar ne kiranta zai yi a waya kamin ya zo. Miƙewa ta ce ma Nana, "Bari in ga waye yake buga ƙofa." Bata jira amsar Nana ba ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Ana zuwa." Ƙarasawa ta yi wajen ƙofar ba tare da tunanin komai ba ta buɗe. Wani irin tsalle zuciyarta ta yi tana shirin fitowa daga ƙirjinta. Bata san lokacin da ƙafarta ta ja da baya ba, da mamaki ƙarara a fuskar Hanif na ganinta. Ita ce kuwa, Safiya ce. Lokaci ɗaya ya hango ta tana ‘yar ƙaramarta, wannan kuma ta zama babbar mace. Bambancin waccan Safiyar da wannan a bayyane yake. Waccan akwai yarinta, tsoro da ƙauyanci a tattare da ita. Wannan Safiyar babu alamar yarinta ko kaɗan a tattare da ita. Wannan Safiyar ta mishi kwarjini saboda ta yi kama da wadda wani abu ba zai razana ta ba. Safiyar nan babu ƙauyanci a tare da ita, sosai take kallon shi tana girgiza kai. Shekaru 11 da ta ɓoye musu. Sai yau ne za a ce kwatsam sun gano ta. Muryar shi a sarƙe ce, "Why Safiya? Sabida me kika yi mana haka?" Bata ji taruwar hawayen ba, zubar su kawai ta ji. Muryarta na rawa ta ce, "Kai min adalci Hanif, bayan abin da ƙaninka ya min, wanda ya taɓa ganin shi ma bana son alaƙa da shi." Lumshe idanuwa Hanif yayi yana jin nauyin tambayar da ya yi mata, kawai ya kasa jurewa ne. Saboda yana jin kamar da hannun shi a abin da Fu'ad ɗin ya aikata, don haka ya so ya nemo Safiya ya taimaka mata ko zai rage yawan laifukan shi. Buɗe baki yayi zai yi magana ta maƙale, idanuwan shi suka kafe kan yarinyar da ke tahowa. Bin inda yake kallo Safiya tayi ta ga Nana da take kallon Hanif ita ma, sannan ta maida kallonta kan Sophie tana ƙarasawa kusa da ita. Riƙe ta a jikinta Sophie tayi tana kallon Hanif, da ƙyar ya iya janye idanuwan shi daga kan Nana, saboda duk wani shakku kan maganar da Lukman ya faɗa mishi ya gama gogewa da ganin Nana da yayi. Wata kewar Fu'ad ta ziyarce shi a hankali Nana ta ce, "Mommy." Tana son tambayar ta waye Hanif ɗin dan bata taɓa ganin shi ba. Kallon ta Safiya tayi ta ɗan ɗaga mata kai alamar babu damuwa za ta iya ƙarasawa wajen Hanif ta yi mishi magana. A hankali ta taka zuwa inda Hanif yake saboda ba ta jin ƙarfin jikinta. Idanuwanta ta sauke kan fuskar shi haɗi da faɗin, "Ina wuni?" Ya kasa magana, ya kasa cewa komai da irin abin da yake ji. Tsugunawa ya yi don tsawon shi ya zo ɗaya da Nana. Hannuwa ya sa ya yi kofin fuskarta yana son ganin da gaske ne ko mafarki yake. Idanuwan shi ke yawo a fuskar Nana kamin ya kalli Safiya da ƙyar ya ce, "Ya sunanta?" Fuskarta ta goge a sanyaye ta ce, "Safiya, muna kiranta Nana." Jinjina kai Hanif yana jin yanda lokaci ɗaya son yarinyar ya shigar mishi rai. Miƙewa ya kalli Safiya, ta fahimci yana son magana da ita ne. Hannun Nana ta kamo tana faɗin, "Ki je ki kwanta ki huta mana, zan zo yanzu." Hanif ta kalla ta yi masa murmushi haɗi da faɗin, "Sai an jima." Ya Rab, Hanif ya faɗi yana binta da kallo har ta shige ciki. Kamar ta ɗaya da Fu'ad komai nata. "Ka shigo," Safiya ta buƙata a hankali tana wucewa cikin falon. Bakin ƙofa Hanif ya ajiye takalman shi sannan ya bi ta. Necktie ɗin shi ya warware ya jefar da shi gefe, ya tillar da suit ɗin da ke hannun shi kan gado. Gidan ya yi wani shiru, ya san duka yaran suna Islamiyya, Jana kuma tana wajen aiki. Waje ya samu gefen gadon ya zauna yana dafe kai. Kwata-kwata jin shi yake ba daidai ba. Bai san haka Aina ta kai a zuciyar shi ba sai yau. Sau shida yana zuwa ofis ɗinsu su ce mishi bata zo ba, tun ɗazun yake kokawa da zuciyar shi kan kiranta a waya.
Dawowar da ya sami gidan ba kowa ya ƙara mishi damuwa. Waya ya ɗauko ya lalubo namba ɗinta ya kira. Ringing biyu ta yi ta ɗaga haɗi da mishi sallama cikin sanyin muryar nan tata da ke saukar mishi da kasala haɗi da gaishe da shi. "Yau dai lafiya ko? Baki zo wajen aiki ba?" Ya buƙata ta amsa shi da faɗin, "Mama ce ba ta jin daɗi. Ga gidan sai mu kaɗai da muka dawo asibiti, shine na zauna kar in bar ta ita kaɗai." Limshe idanuwa Jabir yayi yana jin wata nutsuwa har hankalin shi ya ɗan kwanta. "Allah sarki, ya jikin nata yanzu?" "Da sauƙi sosai, na gode da kulawa." Murmushi ya ji ya ɗan ƙwace mishi. "Allah ya bata lafiya. Ki min text na address ɗin in zo in duba ta." A hankali ta ce, "Da ka bar shi kar ɗawainiyar ta yawa." "Haba, ba komai, ki turo min yanzun fa." Ta amsa da "Insha Allah, na gode." Ya kashe wayar yana miƙewa, jin shi yake wani iri har ya ajiye wayar ya ɗauka. Jana ya kira har ta gama ringing bata ɗauka ba. Jefar da wayar yayi kan gado ya shiga wanka. Wata shadda ya saka ruwan ƙasa mai cizawa, ya ɗora hula da bata kai shaddar haske ba da takalmi, ya ɗaura agogon shi. A shekaru 38 Jabir na da wani kwarjini na ban mamaki. Mutum ne shi mai son riƙe girman shi da bawa kowa haƙƙin shi. Baƙi ne, sai dai yana da kyau daidai nashi da tsayi matsakaici. Sajen da ke fuskar shi ya ƙara mishi wani kwarjini na daban. Kasancewar shi ɗa na farko a gidansu, ya riga ya saba da ɗawainiyar ƙannen shi guda biyu da duk maza ne tun bayan rasuwar mahaifinsu. Kusan komai shi yake musu, musamman da mamansu ta rasu, shine uwa da ubansu duka. Ya auri Murjanatu tana level 2 tana karantar medicine. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya da ci gaba mai inganci. Duk da ba za a kira Jabir mai kuɗi ba, yana da rufin asiri daidai dai gwargwado. Wannan kenan. Sai da ya tsaya ya siya kayan marmari leda biyu mai layi-layi sannan ya wuce unguwar Court Road inda Aina ta yi mishi text. Gidansu bai mishi wahalar ganewa ba, yana zuwa ya kira ta a waya ta fito. Sanye take da atamfa, ba zai iya faɗar siket ba ne ko zani saboda hijab ɗin da take sanye da ita doguwa ce har ta kai ƙwaurinta. Murmushin nan dai ta tarbe shi da shi da har sai da kumatunta ya lotsa duka biyun. Komai na Aina burge shi yake matuƙa. Gaisawa suke, ya sake tambayar ta jikin mama, ta ce su shiga ciki ya duba ta. Haka kuwa aka yi, ya ɗauki kayan marmarin da ya siyo. Maman su Aina ta karɓe shi da karamci, abin har mamaki ya bashi. Daga ita har Aina godiya suka yi ta mishi kamar ya kai musu wani abu mai girma. Sannan Aina ta rako shi har wajen motar shi. "Na gode sosai yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi Jabir ya yi, "Yallaɓai ɗin nan ya ƙi fita bakin ki ko Aina?" Murmushin nan dai ta yi da ya ji shi har zuciyar shi, ya san lokaci ya yi da ya kamata ya faɗa ma Aina yana son ta kuma da aure. Sai dai yana auna nauyi da ma'anar hakan a rayuwarsu shi da Jana. Farko gani yake kamar yawan nisantar shi da Jana take yi ne ya sa son Aina ya shiga zuciyar shi. A yau kuma ya gane ko ya so ya ƙaryata zuciyar shi, son Aina ya samu waje daram, kuma dole ya sanar da wuri kar a samu matsala. Har ya buɗe baki zai furta mata sai kuma ya ce, "Shikenan, ni zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi. Za ki samu shigowa gobe in Allah ya kai mu ne?" Kai ta ɗaga mishi haɗi da faɗin, "Eh, insha Allahu, ai ta warware ma. Ka gaishe da su Ikram da madam, na gode." Ya amsa da "Za su ji, sai mun yi waya." Ya shiga motar ya tayar ya tafi. A hanya ya yanke hukuncin fara sanar da Jana kamin ya gaya ma Aina. Ba zai iya ci gaba da jan rigima da ita ba kan aikinta, tunda ya san ƙarya yake ma kanshi cewar aikinta ne ya sa shi son Aina. A daddafe Nuriya ta gama girki, ta jera komai a dining table ɗin, sannan ta koma kicin ta wanke kayan duk da ta san ta ɓata. Tana mai da komai wajen shi ne ta ji takun tafiya a bayanta. A tsorace ta juya, ta sauke idanuwanta kan kyakkyawar fuskar Nawaf. Murmushi ya yi mata da shakku a idanuwan shi. Ɗan matsawa ta yi baya kaɗan tana tsoron kowane kalar Nawaf ne ya shigo tunda ba tantancewa take ba. A hankali ya taka inda take, ya ɗora hannayen shi akan kafaɗarta, goshin shi ya haɗa da nata, kamar zai yi kuka ya ce, "Ki yafe min Nuri, ba zan sake ba, don Allah ki yafe min." Hannunta ta ɗora kan nashi da ke kafaɗarta ta riƙe sosai. "Ina son ka Nawaf, kai ma ka san ina son ka. Sau nawa za ka yi min alƙawarin ba za ka sake ba? Sau." Ɗan yatsan shi ya ɗora kan leɓɓanta yana faɗin, "Ki yi shiru, kin fi kowa sanin matsalata, kin san bana iya controlling temper ɗina."
Musamman akan sonki. Ba na son jin sunan Farhan a leɓɓanki ko kaɗan. Kau da kai ta yi gefe, ba ta son ya ga hawayen da ke taruwa a idanuwanta. Ta rasa me yasa ya kasa gane girman Farhan a rayuwarta. Fuskarta ya kama ya juyo da ita yana sauke idanuwan shi cikin nata. So yake ya ga ko tunanin Farhan ɗin banzar nan take yi. Ya rasa me yake da shi da shi Nawab ɗin ba shi da shi. Me ya mata da shi bai mata ba? Makaranta ce, sai me kuma? Yana ina lokacin da ya sha ƙwatarta a hannun mazan da ke son lalata mata rayuwa? Farhan ba shi ba ne ya fito da ita daga gidan karuwan nan, shi ne. Ya rasa mai zai sa ta dinga fifita Farhan da ya tafi ya bar ta a kan shi. Yanayin idanuwan shi Nuri ta kalla, ta san abu kaɗan zai iya birkita mishi sauran tunanin da yake da shi, kuskure ƙalilan yake jira. Light kiss ta manna mishi a leɓɓan shi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ma ba zan sake ba, mu je mu ci abinci." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin wucewa. Hannunta ya riƙo ya janyo ta tana komawa. Kallon fuskar ta yake, a hankali ya sa hannu ya shafi inda jini ya kwanta. Da sauri ta riƙe hannun shi tana janye fuskar ta. "Da zafi ko?" Ya tambaya a hankali ta ɗaga mishi kai. Ji yayi ya tsani kanshi gabaki ɗaya. Rungume ta yayi a jikin shi, cikin kunnenta yake faɗin, "I am so sorry Nuri, don Allah ki yafe min." Matse shi tayi sosai, zaman gidan shi ya fiye mata inda ta fito, ko banza ta san babu mai cutar da ita sai shi. "Na yafe maka, mu je mu ci abinci." Sakinta yayi ya kama hannunta suka wuce dining ɗin tare. Taxi ya tara ya ce ya kai shi wani hotel mai kyau, har lokacin mamaki yake ba kaɗan ba. Ya rasa tsautsayin da ya sa ya yi abin da Lukman ya ce, me yake da shi ma a Najeriya da ya dawo ma? Mamma kaɗai ke son shi, ita kaɗai ce ta neme shi bayan watanni 6 da tafiyar shi. Har su Hanif babu wanda ya taɓa neman shi ya ji ko yana da rai ko ya mutu. Duk yanda yake ƙaunar su suka watsar da shi, suka ƙi fahimtar sa ko kaɗan saboda sun cika son kansu. Haka ya biya kuɗin kwana 2 a hotel ɗin ya wuce room ɗin shi, wanka ya fara yi, ya yi sallar azahar da bai yi ba ya mayar da la'asar don ya ga 3:30. Ordering abinci yayi, da ƙyar ma ya iya ci don ji yayi taste ɗin na mishi wani iri saboda ya jima rabon shi da jin shi. Sannan ya fito. Yana tunanin me ya kamata ya yi daga farko. Da ƙafar shi ya taka yana kallon yadda garin Kano ya bi ya canza gabaki ɗaya. Wani waje ya gani da ake siyar da SIM card, ya ƙarasa ya siya don ba shi da SIM ɗin Najeriya, ya riga da ya karya shi tuntuni. Sannan ya saka namba ɗin da Lukman ya kira shi da ita jiya ya sake trying. A kunne take wannan karon, ya lumshe idanuwa yana jin ringing ɗin wayar. Sake jin muryar Lukman ya sa shi jin wani ɗaci-ɗaci a zuciyar shi. Da na sanin bin abin da Lukman ya buƙata bayan duk sun guje shi. "Hello?" Lukman ya sake faɗi a karo na biyu kamun Fu'ad ya haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a wuya ya ce, "Ban san me ya sa ni yin abin da ka ce ba, ban kuma san dalilinka na nema na ba bayan duk shekarun nan ba. Ko ma menene, ga ni a Najeriya." Da sauri Lukman ya ce, "Fu'ad, da gaske ka zo? Alhamdulillah." Fu'ad kawai ya faɗi yana sauraron Lukman ɗin kamin ya ji ya ɗora da faɗin, "Ka je gidanka, ko ma menene dalilin za ka gani." Yamutsa fuska Fu'ad yayi, "Wani gidan nawa kuma? Wane gidan kake da?" A ƙufule ya ce, "Lukman, ba na son rainin hankali ka sani, kawai ka min bayani yanda zan fahimta." Shiru Lukman yayi, Fu'ad ya duba wayar ya ga tana ringing, dan zaton shi ma ko network ya katse kiran. "Kana ji na fa Lukman?" Cikin sanyin murya ya ce, "Wai ka gama masifar? Dan na fara da na sanin kiran ka da nai." Dafe goshi Fu'ad yana jin alamar ciwon kai ya fara mishi sallama. "Da yake ma ban roƙi ka kira ni ba, duk tsawon shekarun nan sai na fasa rayuwata da babu kiran ku a ciki." Wani numfashi Lukman ya sauke kamin ya ce, "Allah ya sa abin da za ka samu ya canza rayuwarka gabaki ɗaya. Ka je gidanku kai da Safiya." Kashe wayar Lukman ya gabaki ɗaya Fu'ad ya ji jikin shi ya yi wani irin sanyi jin sunanta a bakin Lukman. Gidansu shi da Safiya, Sofin shi tana gidansu? Fu'ad na nan yanda yake, ba zai taɓa canza halin shi ba. Ya ɗauka a shekarun nan ya karanci kuskuren shi, sai ma abin da ya ƙaru, son kanshi yana nan, shekaru 11 babu abin da ta canza shi. Zee ce ta fito da cikinta da ya turo, murmushi ya yi mata, a kasalance ta mayar masa da martani. "Ki bi min yarinya a hankali Zee." Dariya ta yi, "Wa ya ce maka yarinya ce?" Ta ƙarasa ta dafa cinyar Lukman ɗin kamun ta zauna gefen shi, kanta ta kwantar kan kafaɗar shi.
Ina ji a jikina ne kawai, kin san zuciyata ba ta mun ƙarya. Ɗaga mishi gira ta haɗi da faɗin, ko? Sarai ya san me hakan ke nufi. Kan Jiniyo har kayan mata yayi ta kwasowa, shi a dole jikin shi ya bashi mace za a haifo, sai gashi ta haifo namiji. Wannan karon fa da gaske nake. Dariya kawai ta yi, tambayar da take son yi mishi na ci mata zuciya. Kamun ta san Fu'ad na da wani muhimmanci a rayuwar shi, ta ɗauka haka kawai ya sa ma Jiniyo sunan ɗan dan yana burge shi. Sai daga baya ta gane sunan Fu'ad ɗin ya mayar ma Jiniyo, ko tun yana jariri baya kiran shi da Fu'ad ɗin. Shi ya fara ce masa Jiniyo kamun kowa ma ya ɗauka. In ba makaranta ba babu mai kiran shi da Fu'ad. Tana son jin labarin shi da Fu'ad ko yaya ne. Don haka abin da ke da muhimmanci a rayuwar shi ta sani, ya ɓoye mata Fu'ad, ta rasa dalilin shi. Ina son tambayar ka ne fa, amma ina tsoron ɓata maka rai. Kallon ta yayi haɗi da faɗin, ki yi tambayar ki, babu damuwa. Sai da ta nisa sannan ta ce, na san ka roƙe ni kar na zurfafa tambaya. Kawai ina son sanin duk wani abu da ke da muhimmanci ne a rayuwarka. Waye Fu'ad a wajenka? Wata ajiyar zuciya Lukman ya yi. Wayar da suka yi da Fu'ad ɗin 'yan mintunan da suka wuce na ƙara yi mishi wani iri. Jin yayi shiru ya sa zai cewa, ka yi haƙuri. Ban san ranka zai ɓaci ba wallahi. Insha Allahu ba zan sake tambayar komai a kan shi ba. Kanshi ya jingina da nata da ke kafaɗar shi, cikin sanyin murya ya ce, yau za ki san komai game da ni da Fu'ad Zee. Kai kawo yake ta yi cikin ɗakin tun da ya dawo aiki. Kira uku ya yi ma Nuri, wayarta a kashe. Ita da ta ce mishi ba daɗewa za ta yi ba, duk da ya san inda ta je bai hana ran shi ɓaci ba. Wani abu yake ji na mishi yawo cikin kai, yakan tsinci kanshi cikin wannan halin in har Nuri ta yi mishi nisa. Waje ya samu ya zauna yana running hannuwan shi cikin kai. Kallo ɗaya za ka yi ma yanayin Nawab ka san yana da matsala ba ƙarama ba. Jinjirin mota ya sa shi miƙewa ya ƙarasa jikin window ɗin. Nuri ce gaban mota da wani wanda yake tunanin ya taɓa ganin shi, amma ya rasa ko ina. Murmushin da ya ga Nuri ta yi masa ne ya sa shi jin wani abu ya soki zuciyar shi. Yana kallo ta buɗe motar ta fito ta faɗi ma mai tashin wani abu da bai san ko meye ba. Kanshi zafi yake, yana kallon ya ja motar yayi baya da ita. Nuri kuma ta yo hanyar shigowa gidan, da sallama ta turo ƙofar. Ganin Nawab tsaye ya sa ta sakin mishi wani murmushi. Fuskar shi a haɗe yake kallon ta. Waye wancan Nuri? Ba tare da tunanin komai ba ta ce mishi, mijin Amal ne da zan kira ka ka zo ka ɗauke ni ya ce bara ya sauke ni ma, sannu da gida, ka ga na daɗe ko? A tsawace ya ce, shi ne kika buɗe mishi haƙora dan yana mijin Amal sai aka ce ya kawo ki gida? Cike da mamaki Nuri ke kallon shi. Nawab, kar ka ce min kishinka har da mijin Amal. Bai san lokacin da ya ɗauke ta da mari ba, wani ihu ta saka tana matsawa da baya riƙe da fuskarta. Babu mijin da yake da hurumin zama mota ɗaya da ke banda ni. I don't care ko wane ne shi. Wasu hawaye ta ji sun zubo mata. Wai me ke damun Nawab ne? Ta ɗauka shaye-shaye ne kaɗai matsalar shi kuma ya daina? Za ta iya rantsewa abin da yake yanzu marar hankali ne kawai zai yi shi. Muryarta na da rawa ta ce mishi, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Lumshe idanuwa yayi, da na sanin marin da ya yi mata na ziyartar shi. Ƙarasawa ya kama ta ya rungume tsam a jikin shi. Ba na son ganin ki da kowa, ba ki da kowa sai ni Nuri. Ba ki da inda za ki je sai nan. Sake matse shi tai, ta sani ba sai ya tuna mata ba, ta san ba ta da kowa sai shi, ba ta da inda za ta je sai gidan shi. Ba ta da inda ya fi nan ɗin, shi ne bargonta, shi ne makangin da take da shi tsakaninta da zama da matar da ta fi tsana fiye da komai a duniya. Matar da za ta iya ba da ranta in za a canja ƙaddarar da ta zo da ita a matsayin 'yarta, gara kowace wahala da koma menene ta koma rayuwa da ita. Za ta iya jurewa duk wani duka na Nawab in dai hakan na nufin rashin komawa rayuwarta da ta riga ta yi ma bankwana. Dadi! Kadi ta faɗi tana rugawa da gudu ta riƙe ƙafafuwan Hanif. Lumshe idanuwan shi yana jin wani sauƙi-sauƙi a zuciyar shi. Tsugunawa yayi ya tallabi fuskar 'yar tashi yana kallon ta. Ji yake kamar ya buɗe ƙirjin shi ya saka ta ciki ya ɓoye ta kar wani abu ya samar mishi ita. Yau ganin Nana da jin matsalar ta ba ƙaramin ɗaga mishi hankali yayi ba. Tunanin wani abu ya raba shi da Kadi kawai yasa yana jin numfashin shi na wani tsaitsayawa. Riƙe ta yayi a jikin shi yana matse ta gam.
Fu'ad ya yi kuskure, duk da haushin yadda ya bar su da yake ji bai hana shi hango mishi kuskuren da ya aikata ba. Bai hana shi tausaya ma halin da zai shiga da wannan jarabtar da Allah ya ɗora masa ba. A haka Ummi ta shigo ta same su tana riƙe da Alhaji da yake da sunan mahaifinsu Hanif ɗin, wato Muhammad. Ɗaukar Kadi ya ƙarasa inda take tsaye, ya haɗa su su duka ya rungume yana gode ma Allah da ni'imar da ya masa ta kyautar iyali masu cikakkiyar lafiya. Cikin kunnen shi Ummi ke cewa lafiya, dan bata taɓa ganin shi haka ba. Sumbatar goshinta yayi, sannan ya sumbaci Alhaji da ke ta ɓaɓɓaka dariya abin shi, ya sumbaci Kadi yana ƙara riƙe su jikin shi sosai. Ina ƙaunar ku da yawa Ummi, ina son ku, Allah ya ƙara muku lafiya. A hankali ta amsa da amin tana ƙara riƙe shi, don ko bai faɗa mata ba ta san akwai abin da ke damun shi, sai dai yana da zurfin ciki. Ko ita ba koyaushe take jin damuwar shi ba, sai dai yanayin ƙaunar shi daban ne a wajen su. Ko da dare fur Hanif ya ce da su Kadi za su kwana, kar ta kai mishi yara ko ina. Bata yi musu ba ta kwantar da su tsakiyar su, hannu ya sa kan su Kadi kamar wani zai ƙwace su, kallon shi kawai take da mamakin shi yau. Habibi, ba za ka faɗa min damuwarka ba ko? Cikin sanyin murya ya ce, kawai ina buƙatar yarana a kusa da ni ne Ummi, ko na yi laifi? Hannu ta kai ta shafi sumar kanshi da muryar shi haɗi da faɗin, ba kai komai ba, in ba za ka iya faɗa min damuwarka ba, kar ka yi ƙoƙarin nuna min babu ita, saboda zan iya karantar ka a duk yanayi Habibi. Murmushin ya mayar mata yana sauke numfashi, zan faɗa miki, ki min haƙurin zuwa safiya, yanzu ina buƙatar jin ku ne a kusa da ni kawai. Kai ta jinjina mishi, Allah ya kai mu goben lafiya. Ya amsa da amin, I love you. Murmushi ta yi mishi yadda baya gajiyawa da faɗa mata yana son ta, na mata daɗi kamun ta yi musu addu'a ga baki ɗaya. Hannunta riƙe da nashi, yaransu a tsakiyarsu, bacci ya ɗauke su cike da ƙaunar juna. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya ba mu aron rai da numfashi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade